Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda nan suka tambayi lafiyar juna da kuma mutan gida, sannan suka ɗauko karatu suka fara. Kasancewar yau za a fara fafatawa a cikin makarantar kan gasarsu ta musabaƙa da za su fita ba da daɗewa ba. Akif sosai ya galabaita duba da lokaci ya yi, ya ga gurin 12 PM ake nema, babu wanda ya zo a cikin manyan. Ya ce wa baban nan, anya kuwa mutanen nan za su zo? Na ga babu isasshen kayan aiki ma a gurin. Mutumin nan bai gaji ba ya ce mai, ka san Allah, ko jiya sai da mai gida ya kawo kuɗin abubuwan da suka ce babu. Ya ba su kuma sun siyo a gabansa, amma yana tafiya suka kwashe, wani ma saidawa suke. Jigum Akif ya yi, abin ya ɗaure mai kai matuƙa. A zuciyarsa yana tunanin ashe duk kyautatawar da za ka yi wa mutum ba zai hana shi ya ha'ince ka ba. Ba komai, yau ɗin nan zai kawo ƙarshen wannan almundahanar tasu. Gani ya yi baban nan ya galabaita ya ce, Baba ka huta mana. Ya ce a'a, yanzu ko ya suka zo suka samu na zauna shi kenan, ban da kuɗin aikin yau. Ni ko na fito gidan ban bar wa iyalina komai ba da za su karya. Ga shi har rana ta fito. Wani tsantsar tausayin tsohon ne ya kama shi, ashe har yanzu akwai irin waɗannan mabuƙatan. Lallai ya yi sanya a rayuwar shi da ya daina zaƙulo su don kyautata wa gobensu. Amma ba komai, daga yau zai ja danga. Wurin ƙarfe 1 suka ɗan dakata don yin sallah, sun yi sun idar, masu kawo abincin sun kawo musu. Masu ɗan kuɗi sun siya sun ci, nan Akif ya ce yana zuwa. Ya je ya ɗauko wanke, ya je wani shago ya fasa ta, ya siyo ruwa mai sanyi ya kawo musu. Sannan ya ce mai abinci ta ba su su uku, da Baba da wani matashi da ya lura shi ma bai da halin siya. Ko da aka ba wa Baba, cewa ya yi sai dai a sa mishi a leda ya kai ma ƙananan 'ya'yan shi. Ba ya ci ba su, bai san ko sun samu abin da za su ci ba. Da ƙyar Akif ya lallaɓa shi ya ci, da alƙawarin zai siya musu abin da za su ci ya kai musu su ma. Ana haka manyan nasu suka fara zuwa, kafin 2 sun hallara su biyar. Ogan cikinsu ya nemi kujera ya zauna yana muzurai, sai masifa yake musu. Ba sannu bare ya aiki. Nan wani ya zo yana kiran suna saboda su ga waɗanda ke nan. Bayan an gama sannan Baba ya ce, ranka ya daɗe, an samu ƙarin mutum ɗaya. Wani wawan kallo ya mai sannan ya ce, to sai me? Ya yi aikin banza, yau ban san da shi ba. Baba ya ce, a duba dai ranka ya daɗe, tun safe da shi ake aikin nan, a taimaka. Buɗar bakin na zaunen nan sai cewa ya yi, malam dalla ka cika mana kunne, tashi a nan. Yana buɗe baki zai ƙara magana ya ce wa ɗayan shi ma a cire shi a cikin masu albashin yau. Zuciya ta gama zuwa Akif iya wuya. Tausar kanshi kawai yake, yana so ya kama su duka da laifi, don haka ya tashi. Baba ya ce, yi haƙuri, komai zai zo ƙarshe. Je ka huta kawai. Ya zaunar da shi, ya je inda na ukunsu yake ya faɗo da wani abu, ai kuwa ya rufe shi da masifa. Yana cewa matsalar matsiyaci kenan, bai iya cin arziki ba. Ya za ka zo kana wa mutane ɓarna, to sai an ɗauka a kuɗin aikinka. Fita ka ban guri. Sumsum ya fice. Yana fitowa ya tadda na huɗunsu wannan matashin na mai magana kan kayan da suka kawo na yau ba masu quality ba ne, na jiya su ne best quality. Daidai da aikin cewa ya yi dakata, kana buƙatar aiki ko ba ka buƙata? Iyakaci dai ka ce ga abin da kake so kuma na siyo na baka, to ba sai ka yi aikin gabanka ba. Ka ajiye ni kana min surutun banza da wofi. Matashin ya ce shi gaskiya ba zai iya ba, wannan ha'inci ne, saboda haka zai aje aikin. Wani kallon banza ya mai ya ce bismillah, ya ƙara gaba ya bar shi a gurin. Akif mota ya je ya kira Hamma, ya ce mai ya kira ma'aikatan guri kaza ya ce musu ya zo kuwa. Hamma ya ce lafiya? Ya ce za mu yi magana yanzun dai, please do as I said. Hamma ya ce alright. Suka yi sallama, ya sa wayar shi a aljihu ya dawo gurin. Daidai ogan ya ɗaga waya sai wani girmama Al'amin yake kamar ya kwanta. Yana gama waya, doka uban tsaki ya yi. Ya kira sauran ya ce maza a gyara komai, yau ma akwai mai zuwa. Yana yi yana zagin Al'amin. Nan aka haɗa ma'aikata ana tambayar meye abu, meye babu. Ana ƙara ja musu kunne kar su yi wani mistake. Akif ya yi murmushi, ya yi magana da kakkausar murya ya ce ina so ku bani aron hankalanku baki ɗaya, wani zai yi magana.
Ya ɗaga mai hannu haɗi da sa wayarsa a amsa kuwwa. Sallama Al'amin ta doki kunnuwansu yana tambayar, ka same su kuwa? Akif ya ce, i, na same su. Dan tun safe da na fito ina gurin, na zo da niyyar duba su kawai in wuce, sai dai na tarar da dalilin da ya sa ni zama gurin. Yanzu ina so ka sanar musu na sallame su daga aiki, kuma ba na buƙatar ko sisi daga gare su. Ba kuma na buƙatar wani ƙarin bayani. Abin da na gani da idona ma ya wadatar. Ya kashe wayarsa, ai tuni ma'aikatan gurin suka kaure da surutu. Su kuwa mutuwar tsaye ce ta same su, yanzu wannan yaron dama shi ne mai gida da ake yawan faɗa musu. Ɗaya a cikinsu ya yi ƙarfin halin buɗe baki zai ba da haƙuri, wani kallo gogon ya jefe shi da shi. Nan da nan ya tsuke bakinsa. Bayan Al'amin ya kira ogansu ya faɗa mai su yi gaggawar barin gurin, kar ma su ce za su yi gigin ba shi haƙuri, don zai iya sa a ƙulle mutum. Sumsum ya kama hanya suka fice. Baba ya ƙaraso gun Akif ya ce, yaro, dama gurin nan naka ne amma ka zo ka zauna da mu. Murmushi ya mai, ya juya ga matashin nan ya ce mai, ina so ka min lissafin abubuwan da ake buƙata daga yau zuwa gobe. Sannan ka ƙaro ma'aikata in akwai buƙatar hakan, you are now in charge of everything. Sosai matashin ke godiya da wannan ci gaban da ya samu. Baba ya kira ya ce mu je ko? Tare za mu tafi da kai, ina so mu yi magana. Suka jera, sauran na ta dana sanin baƙin halin da suka nuna mai. Suna zuwa ya buɗe mota ya ce wa Baba bismillah. Ya shiga, shi ma ya shiga ya tada motar. Sai da Baba ya ba shi cikakken kwatancen gidan shi, ya tura wa Almustapha da ɗan note kaɗan. Suka ƙarasa gurin ginin wata Islamiyya. Nan ma tsayawa ya yi nesa da gurin ya ce wa Baba yana son sanin halin da ma'aikata suke a gurin. Baba ya mai alfarma ya je, shi kuma ya nemi guri ya yi fakin kusa da Islamiyyar su Arifa. Lokacin suna kan karatun musabaƙa, don an ma gama su ne na ƙarshe. Ji ya yi kamar ya san muryar mai karatun. Ya shagala da sauraron ta har ta gama aka yi kabbara. Ya yaba ƙoƙarinta, ga shi daga ji yarinya ce ƙarama, haka nan zuciyarshi ta ba shi ko dai Little ce. Sai wata zuciyar ta ba shi to me zai kawo Little nan duk da bai san gidansu ba. Yana cikin tunanin nan ya ji hayaniyar yara. Ganin an tashe su sai ya ɗan sake yin gaba da motar shi kaɗan saboda masu zuwa ɗaukan 'yan makaranta. Direban adaidaitan Arifa da ya ga Akif ne ya yi ‘yar dariya. Ya nemi guri ya tsaya. Kusan 10 minutes sannan ya ƙarasa makarantar ya tadda Abida na jiranta. Suka yi sallama, su Abida suka fara tafiya. Mai napep ya ja Arifa. Tafiya kaɗan ya tsaya kafin su je gun Akif ya kashe sau uku. Ya ce mata, Hajiya, ina jin sai na gyara mashin ɗin nan, tun safe take min tsiya, zauna ina zuwa, bari in duba bayan mashin ɗin. Ya dawo ya yi waya, can sai ga wani mutum yana dukan wata mata yana ta bashi yana dukan wata mata yana ta bashi ɗan shi sai ya kai shi bara yau ɗin nan. Uwar na kuka tana ita ba inda za a kai mata ɗa. Sai dai ya kashe ta. Arifa da Akif tare suka fito, sai dai ta riga shi isa gurin. Ganinta ya sa shi tsayawa ya ga me za ta yi. Ta tura mutumin tana cewa, haba malam, ba ka da imani ne, ya za ka raba uwa da ɗa? Ture ta yi ta faɗi gefe, da sauri Akif ya matso ya ɗaga ta sannan ya juya ya wanka mai mari. Ya sake wanka mishi mari. Mutumin ya dafe kumatu zai kai mai duka, matar ta sa kuka, ganin haka Arifa ta yi saurin riƙe shi. Ya dakata yana sauke nannauyar ajiyar zuciya, ji yake kwata-kwata marin bai huce mai abin da mutumin ya yi wa Princess ba. Juyawa ya yi ga matar ya ce, kina so a bi miki haƙƙinki? Ina nufin kina so in sa hukuma su hukunta shi? Girgiza kai ta yi ta ce, ka taimaka min. In za ka iya sama mai aiki, matsalar mu ta fara ne saboda ya rasa aikinsa. Amma sam da ba haka yake ba. Shi kenan, wane aiki kake yi? Ai kowane iri ne ranka shi daɗe, to ina zuwa. Ya juya ga Arifa ya ga wayan, waige-waige ya yi ta yi, ya juyo yana tambayar su ko akwai wanda ya ganta. Matar ta nuna mai napep ɗin da take ciki, da sauri ya ƙarasa yana tambayar ko ta ji ciwo. Ta mai murmushi ta ce, thank you so much Angel, ban ji ciwo ba. Bigewa ne kawai. Ya ce, to mu je in kai ki gida. Ta ce mai a'a, na gode, wannan mai napep ɗina ne da ke kawo ni ya ɗauke ni. Daidai nan mai napep ya ƙaraso. Daidai nan mai napep ya ƙaraso yana cewa, yawwa, na gama gyaran, yi haƙuri ko. Sai ya yi alamun mamaki, a'a malam, lafiya?
Akif ya sauka ya ce ba komai, suka ɗaga wa juna hannu har ya ga wucewarsu. Nan Baba ya dawo ya mai bayani abin da ke nan gurin aikin. Kuɗi ya cire masu yawa ya miƙa wa mutumin nan, sannan ya ce mai nan da kwana 2 ya zo gun aikin masallacin nan ya nemi Baba, zai ba shi aikin yi. Nan ya yi godiya suka tafi, da Baba suka tafi ya siya mai waya ya ce za su yi magana zuwa gobe, yanzu ya je gida ya huta. Sai da ya kai shi kusan layinsu ya ajiye shi ya juya shi ma don zuwa gida don ya gaji likis. Ga shi yana jin yunwa don bai iya cin abincin da suka siya ɗazu ba. Haka ya ƙarasa gida. Arifa tana isa gida ta sallama ta yi wa Ummi ban gajiya. Ummi da ke fitowa daga kicin tana ƙarewa 'yar tata kallo. Ta ganta duk datti ta ce, "Sannu Habibti. Faɗuwa kika yi ne?" "Ina zuwa Ummi, bari in ɗan watsa ruwa." Ta faɗa tana ƙara karkaɗe jiki har ta ƙarasa ɗaki. Tsaf ta fito ta yi wanka ta sa wani riga da wando da ammanta ke kawo mata tsarabar Makka, ta yi kyau. Zuwa ta yi kusa da Ammi ta zauna suka ci abinci yadda suka saba. Bayan sun gama take sake tambayar ta me ya faru, nan ta kwashe abin da ya faru ta faɗa mata. Sai dai ta ɓoye mata cewa sun yi magana da shi daga baya, amma sai ta yi wani tunani ta ce, "Ammi, wai kin san wani abu?" Ta faɗa tana kallon uwar, girgiza mata kai ta yi sannan ta ce, "A'a." "Ina mutumin da muka baki labari ran Juma'a ɗin nan?" Ummi ta ce, "Wanda ya taimake ki?" "I, yau ma Ummi shi ne fa mutumin yau ɗin ma." Ummi ta ce, "Allah sarki. To Allah ya dafa mishi shi ma." Suka amsa da amin baki ɗaya. Sallar la'asar suka yi suka ci gaba da hira. Ummi take faɗa mata gobe in Allah ya kai mu za ta ɗinko hijabai na zuwa aiki, an ba ta kuɗi ta sai hijab ɗin da niƙaf da safa. Sosai Arifa ta nuna jin daɗinta ta ce, "Amma Ummi, gurin sun san kansu. Sun san kansu gaskiya, wannan dressing ai babu namijin da zai hana matarsa aiki a irin ma'aikatar nan saboda fargaba." Ummi ta yi murmushi, nan suka yi ta tattaunawa kafin magariba suka fara karatu. Bayan sun yi sallah suka ci abinci suka kwanta. Asuba ta gari. Akif yana shigowa gida kai tsaye wanka ya yi da ruwan zafi saboda yadda yake jin gajiya na cin shi. Da ƙyar ya sauko ya zo dining don cin wani abu, ai kuwa ya tadda jollof ɗin macaroni da ruwa-ruwanta tana tururi. Ɗiba ya yi daidai cikinsa yana ci kamar bai jin yunwa har ya ci ya ƙoshi. Ya tashi kenan Hamma ya shigo, gaisawa suka yi suna tafiya har suka isa inda sauran 'yan gidan suke baki ɗaya. Gaisawa suka yi sannan suka yi waje da Hamma, can yake ba shi labarin abin da ya faru tun fitarsa gida kawo yanzu. Sanda ya kira shi da abin da ya faru, bayan nan Al'amin ya ce, "Ai da ka sa an koya musu hankali. Su gane gaba su ji tsoron ha'intar wani. Kai mutum, mutum abin tsoro." Sallar la'asar suka je suka yi suka dawo gurin suna ƙara tattaunawa. Baba yana tafe yana tunanin Akif, ya manta da shi, ga shi dai ya ba shi aiki. Amma bai da ko sisin da zai kai wa iyalansa, haka ya yi ta tunane-tunane har zuwa ƙofar gida. Ya ringa jin wani ƙamshi na dukan hancinsa, ya shiga gidan nasa da ya fi kama da kango. Ya ga a gidan ne fa ake girki, ga matarsa ta yi baja-baja a gurin girkin ita da yara. Sallamarsa ce ta maƙale a maƙogwaron shi, da gudu yara suka taso suna "Oyoyo baba, sannu da zuwa." Wani daɗi ya cika shi ya ma kasa magana, ya samu guri ya zauna ya ce, "Tabawa, me nake gani ne haka?" Sai da ta kawo mai ruwa sannan ta zauna tana murmushi ta ce, "Ikon Allah. Muna zaune ɗazu wani ya yi sallama, na ce yarinyar nan ta duba in masu bin bashi ne ta ce musu ba ka nan. Sai ta dawo ta ce min wai daga gurin aikinka ne, saƙo za a ba ni. Hankalina ya tashi, na ɗau zani na yafa na fita, sai na ga wani Alhaji muka gaisa ya ce mu kwantar da hankalinmu. Ba wani abu ba ne, saƙo ne sabon mai gidanka a gun gini ya ba da a kawo mana." Na ce, "To bismillah." Sai na ga ana fito da kaya, na ce, "Malam, ina jin dai saƙon ba na nan ba ne." Ya yi dariya ya kirawo waya ya saka min, sai na ji muryarka kuna magana da wani. Ya ce, "Wannan mai maganar ne mijinki?" Ina ji na ce mishi i, ya ce, "To saƙonku ne." In taƙaice ma sai da na yi sallah na gode Allah, na yi rawa na yi juyi. Shiga ciki fa ka ga kayan mutumin kamar bai san zafin kuɗi ba ko kaɗan gaskiya. Tashi Baba ya shiga ɗakin da ake nuna mai yana kallon kayan abinci yana jinjina lamarin dattako irin na Akif. Ƙaramin yaro da shi, kai shi bai san da idon da zai kalle shi ba. Bayan ya gama ganin komai ya dawo ya ce, "Tabawa, kin kusa kammala girkin?" "I, saura kaɗan insha Allahu." To to maza, dan zama bai gama ba, zuwa za mu yi mu yi wa yaron nan godiya duk inda yake. Tabawa ta ce, "Haka ne."
Kafin ya gama ya duba numbers ɗin jikin katin kamfanin Akif ya kira, ba a ɗauka ba sai ya kira Al'amin. Nan suka gaisa ya mai bayani sannan ya roƙi ya ba shi kwatancen gidan zai zo ya yi godiya. Hamma ya ba shi kwatancen sannan suka yi sallama. Baba Dabo ya tattaro ƙwai da kwarkwatan gidan shi. Suka nufo gidan Akif inda suna zuwa masu gadi suka tsare su suka ce sai sun faɗi wanda suke nema. Baba bai san sunan Akif ba ya dage kawai da a masa iso. Mai gida yake nema. Can ya yi tunanin kiran Al'amin ya tambaye shi. Ya kira Al'amin yake tambayar shi sunan Akif ya ce wai dama yau za ka zo? Baba ya ce ai na ma zo. Al'amin ya ce ina zuwa. Ya kashe wayar. Faɗa wa Akif sabon ma'aikacinka ne fa, wai ya zo godiya. Kallon shi yake bai ce komai ba amma yana buƙatar ƙarin bayani. Gate Hamma ya kira ya ce a kawo mishi baƙi inda suke zaune. Ai ko ba a wani daɗe ba sosai sai ga su. Sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.